A yau a wannan masallaci na Khalid bin Walid, wanda aka fi sani da Naba, kan titin bypass, tare da shi da Sheikh Salihu El Yaqub, wato na'ibin masallacin babban masallacin Juma'a na Almanar, kuma ga su sun iso. Insha Allahu, ba tare da bata lokaci ba, za mu gabatar da shi Malam Salihu El Yaqub ya zo ya fara gabatar mana da nasiha tare da Alaramma Ahmad Abdulrazak, insha Allah, kafin To shi zai gabatar ko?
zai gabatar da malam.
To daga nan shi Malam Salihu zai zo bayan abin da ya ce, kuma sai ya gabatar mana da malam. Haka ramaka Allah. Ai to ai riga ga Malam Abdulrazak. To masha Allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ليقطع طرفا من الذين كفروا أو يكبتهم فينقلبوا خائبين. ليس لك من الأمر شيء أو يتوب عليهم أو يعذبهم فإنهم ظالمون.
Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala nabiyina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. A maudu'in mu na wannan zama mai tsawo ne, yana buƙatar lokaci sosai. Maudu'in kuwa shine gayyato Malam Abubakar Abdulsalam Baban Gwale domin ya zo ya ci gaba da karatu. Assalamu alaikum.
To ya abin zai zama? Wannan ya riƙe wannan.
Ko? Ci gaba da karatu kan su gama.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولله ما في السماوات وما في الأرض وكان الله بكل شيء محيطا. ويستفتونك في النساء قل الله يفتيكم فيهن وما يتلى عليكم في الكتاب في يتامى النساء اللاتي لا تؤتونهن ما كتب لهن وترغبون أن تنكحوهن والمستضعفين من الولدان وأن تقوموا بالقسط وما تفعلوا من خير فإن الله كان به عليما.
Hasbuk. Alhamdulillah wa sallallahu wa sallama ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah wa ba'd. Ba tare da ɓata lokaci ba, bayan gabatarwa da aka yi kuma muka zo muka samu malam yana bayani, bai kamata mu ci sama da lokacin da aka saba ci ba in ana gabatar da lacca. Munasabar laccar dai shine auren yarmu a gidan Fadilatu Sheikh Ibrahim Adam Almadani, Amatullah kenan, da yau aka ɗaura aurenta a wannan masallaci mai albarka. Muna fatan Allah ya sanya albarka. Barakallahu lahuma wa baraka alaihima wa jama'a bainahuma fi khairin. To amma ba dole ne sai an yi wa'azi akan aure ba, tunda an ta yi ana ta bayani. Wataƙila dai a faɗakar akan abin da zai iya sawa mutum ya ji a zuciyarsa yana so ya canja halin da yake ciki zuwa wani hali na daban. To kuma ba a bani matashiya ba, kawai dai kamar ana so dai a yi wa'azin ne min ajlil wa'az walaysa min ajli mu'alajati mawdu'in ma. To wannan ma alkhairi ne insha Allah in dai za a faɗi ilimi a cikin karatu. Domin abin takaici shine mutum ya zauna yayi ta magana, yayi ta magana, yayi ta magana, kuma ya zama maganan nan yawanci tunaninsa ne. Wannan magabata ba sa son haka. Al-Imam al-Qadi Iyad ibn Musa al-Yahsubi, Allah ya ji kansa da rahama, Abul Fadl, a cikin Tartibul Madarik ya kawo kissar Yahya al-Laythi al-Masmudi lokacin da Yahya ya taso daga Andalusiya zai je Madina wajen Malik. Ya ce to muna cikin jirgin ruwa, a muka hau tun daga tashar Tarabulus, ba ta Libya ba, ta can Andalus. Muka hau tare da wani matashi, duk inda aka samu waje sai ya tashi ya tunatar, sai wa'azi ya tunatarwa. Duk inda aka samu waje, ya ce sai zan yana burge kowa a cikin jirgin nan, irin ana ta sha'awar halin da yake yi, irin al'amuran da yake yi. Ya ce sai da muka zo Madina, muna isowa Madina, abin mamaki sai ya tashi zai tunatar a masallaci, sai muga manya sun tashi, yana fara manya suka fara fita, sai kuma yara suka fara jifansa da takalma. Ya ce to sai ya zama farko abin da muka tambayi Imam Malik kenan da muka je wajensa, ya muka ga an yi haka a Madina? Sai Imam Malik ya ce ai ko abin da wa'annan manya dattawa suka yi haka ya kamata su, kuma yaran ma sun kyauta. Sai muka ce fa alama kana yajtami'u salaf, to su magabata kuma akan me suke haɗuwa? To ba a yin taro haka a tashi a tunatar. Sai Imam Malik ya ce kanu yajtami'una ala fiqh. In kaga magabata sun taru a wannan lokacin, to suna taruwa ne a tattauna akan abin da ya shafi ilimi, ba sa raja akan magana ta fatan baki kawai mutum yayi ta tunanin abin da ya kamata ya gaya mutane ya gaya musu. Al-Imam al-Khatib al-Baghdadi Ahmad ibn Ali ibn Thabit, Allah ya ji kansa da rahma, Hafizul Mashriq, a cikin littafinsa Al-Faqih wal Mutafaqqih da sanadi ingantacce zuwa ga Ayyub ibn Abi Tamimah as-Sakhtiyani, ɗaya daga cikin al'a'immatu thiqat min rijalis sitta, yake cewa wai ku a ganin ko yanzu ilimi ƙaruwa yayi ko raguwa yayi? Suka ce alhamdulillah ilimi kan ƙaruwa yayi, ma'ana ta ko ina ga malamai nan ana ta bayanai ana ta karatu. Sai ce ina qallal ilmu, yanzu fa ilimin raguwa yayi, wa kathural kalam, abin da yanzu yake da yawa shine ai ta magana, ai ta magana, ai ta magana. To da haka in dai za a tattauna kuma ya zanto aya za a ja, kamar yadda na zo na ji malam yana jan ayoyi, a yi fashin baƙi, a haɗa da hadisai na sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, A fitar da wata ma'ana da za a iya danganta ta alkitabu wa sunna, to gaskiya akwai alkhairi ko da ba a ce ga maudu'i ba. To naji yana malam da muka zo muka tarar yana bayani akan, ko in ce na tsinci magana akan irin yanayin da muke ciki a yanzu. Kuma abin jin daɗi sai a ƙarshe ya ba mu shawara da ƙulla alaƙar mu da maƙalƙale wa zikiran da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama yake yi, wanda yana ɗaya daga cikin abubuwan da za su taimake mu wajen fitar da mu daga cikin musibar da muke ciki a yau. Domin ko shakka babu, wanda duk ya kalli tsarin da rayuwa take tafiya a yanzu ta fuskar tarbiyya, to zai ga akwai koma baya. A da za ka ga mafiya yawan mutanen da suke juya al'amura a unguwanni, yawancinsu za ga shekara 35 ne zuwa shekara 50. Su ne kakanni, su ne iyaye, su ne dattawan unguwa. Yawanci duk waɗanda suka haura su sun yayinsu sun ƙare, yanzu sun zama mutane ne masu kima da mutunci da dattako, amma al'amura ba a hannunsu suke ba, sun saki sun bar wa 'ya'yansu. Yayin da kwa a yanzu za ka iya ganin mutum shekararsa 50, amma yana ƙoƙarin ya zai ya samu ya gyara jarabawarsa ta SSCE don ya fara karatu. Ko ba a samu? Ana samu. Ko ya zai yi ya shiga shi ma ya yi diploma. Za ka je gidan kallon bal ka tarar da mutum ɗan shekara 60 yana neman shekara 70, amma ya zo ya haɗu da yaro da bai wuce shekara 15 ko 16 ba, kuma kulab ɗin da yaron yake so ya sha bamban da kulab ɗin da shi wannan dattijon yake so. Kuma in magana ta fito, yaron zai iya faɗan magana, kuma dattijon zai iya jin ba daɗi. A da duk lokacin da ka ji yarinya ta yi iskanci an kama ta, ko kuma Allah ya kiyashe mu a ce yau gashi an ta yi cikin shege, to a da in ka bi diddigi za ga babata ma ta taɓa yi, ko kuma dai a kusa-kusa a cikin nasabarsa ga gado ta yi. Kuma sai a shekara, a yi shekara da shekaru a dangi ba a taɓa samun zare ba, ba a taɓa samun bara gurbi ba, ba a taɓa samun a unguwa ma ɗaya a tara da unguwar da take kusa da ita da wata unguwar da take kusa da ita, sai a yi generation har a ƙare ba a taɓa samun 'yan iska a cikin generation ɗin ba. Wataƙila in kaga 'yan iska to baƙi ne zuwa suka yi, su ma kuma wataƙila zama ya gagare su a inda suke. A da fa kenan, kuma ba wata da mai nisa ba, shekara 30 ma da ta wuce in ka lura za ka ga akwai irin wannan nagartar. To amma yanzu an wayi gari za ka iya ganin yaro ko yarinya sun shiga cikin wata irin rayuwar da idan ka tashi ka bincike ma za ka tarar da a kusa-kusa ba za ka samu wanda ya taɓa yi a cikin danginsu ba. Saboda yanzu kamar lalacewa ta zama ba ta da alaƙa da sai uba ya zama lalatacce ko ya ta zama ko uwa ta zama lalatacciya. Haka nan ma mutane nagari suna iya haifar lalatattun yara. A da za ka ga yawanci duk wanda ya yi boko shekara 30, 40 baya, da wuya in mahaifinsa ne ya sa shi. In kuwa mahaifinsa ne ya sa shi, to za ga sanda ya tashi sa shi ba shi kaɗai ya sa ba, tare da yaran unguwa da yawa. Zai mutum ɗaya zai tattara su ya sa a yi musu shayi. Sai dai kawai ka dakatar da an yi wa 'ya'yanka shayi in dai shekarunsu sun kai. Kusan mutanen unguwa kasafta 'yan unguwa suke, wancan ya kayan sallah ya ɓangare kaza, wancan ya wanka. Amma yanzu an wayi gari kowa ta kansa yake yi, nafsi nafsi. A da duk unguwa sai ka samu wani mutum da yara suke ce masa masifaffe, amma ba wani abu ne sa suke ce masifaffe ba, saboda in dai yana nan ba za a iya yin ƙinji ba. Ko bal ake yi ba sai ya ce a daina ba, yana keto unguwar ko a ƙafa ko a keke ko a mota, za ga duka ana tarwatsewa. Kuma a da za ka zo ka tarar da zumuncin da ke tsakanin mutane da taimakekeniya wanda yanzu duk za ka ga babu. To wannan ba sai ka tsallaka wajen shugabanni ba, mu da kanmu a cikin tsarin tafiyar da rayuwarmu ka san muna da matsala.
Kuma shekaru suna ƙara gaba, ana ƙara yin zurfi a cikin samun matsalolin. Shi yasa hadisi ya tabbata a cikin Musnad al-Imam Ahmad da Sahih Bukhari da Sahih Muslim daga Anas dan Malik, Allah ya ƙara yadda a gare shi, yake cewa: la ya'ti amun illa wallazi ba'dahu sharrun minhu, sami'tuhu min nabiyyikum sallallahu alaihi wasallam. Ba yadda za a yi shekara ta zo face sai wacce za ta biyo ta tafi ta lalacewa. Wannan magana na ji ta ne daga annabinku Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. To idan kuma ka ɗauki yanayin albarka ta rayuwa, sai ka tarar da duka irin abin da mu masu shekaru irin namu da wanda suke ƙasa da mu ma kaɗan da wanda suke sama da mu a irin wannan generation ɗin, duk wanda ya riski shekara 20 ta baya da wayansa zuwa sama, zai tarar da hatta albarkar rayuwa ba irin ta da bace. A da za ka ga a gida ba fridge da ake adana kayan miya ko wani abu, amma za a iya yin miyar dage-dage ta kwana 7 ana amfani da ita. Yanzu ko a gidanka in aka yi miya, in dai ba an ɓoye ta a cikin firij ba, kwana 1, 2, 3 ta lalace. Kyankyasu ma sun isa su shiga su ɓata ta ko su lalata ta. Irin yadda ake gudanar da rayuwa da albarkar da take cikin rayuwa a da, yanzu kwata-kwata babu ita. Yanzu abinci kowa shi kaɗai yake cin abincinsa, sai 'yan gidansa kawai. Yayin da a da akwai gidaje da yawa da suke zama majinginar marasa gata da marasa galihu. A da in aka tura almajiri karatu, to yana da hanyoyin samun abinci da yawa. Bara da almajirai suke yi a da ba irin barar yanzu ba ce. To yanzu su kansu wanda ake wa baran nema suke yi, ballantana kuma wanda yake yin bara. A da za ka ga duk gida akwai kwanon almajiri, kawai jira ake yi ya zo. Akwai inda suke ayyana almajirin da suke bashi, akwai kuma abin da ake kira buƙa. Duk wanda ya gardantaka ya sani, shine gidajen da kasan sun saba bawa almajirai abinci, wanda ba wai suna ayyana almajiri ba ne, amma dai in dai an sauke tukunya akwai kwano ɗaya na almajirin da ya fara zuwa. To misali in ana sauke wannan sanwar da almuru, to da tun da la'asar sakaliya za a samu wani almajiri mai himma zai je ya ajiye robarsa ko kwanansa a gida. Da wani ya leƙa sai ce ya riga ni buƙa. A da kenan, amma yanzu kaga ba a yi. A da mai gida aka yi masa abinci zai fito da shi, wannan ma ya fito da shi, wannan ma ya fito da shi, na wani da nama, na wani ba nama, amma ba a tantancewa, ba a nuna fifiko tsakanin wane da wane saboda abincin gidan wane ya fi tsada, na wane ba shi da tsada. Yanzu kuma ba a yin haka. Ƙyanƙyami ma kake yi ka ci abincin maƙwabcinka, kai kuma ba ka son maƙwabcinka ya nuna sai ya ci abincinka. To idan ka koma kuma abin da ya shafi ɓangaren harkar gudanarwa da abin da ya shafi tsaro ɗin da muke faɗa da kwanciyar hankali da zaman lafiya, malam ya gaya mana abubuwa masu tarin yawa wanda a yanzu baka buƙatar wai ka shiga cikin matsala wai sai ka zama mai kuɗi mai tarin kuɗi. Ana bin mutane hatta ƙauyukansu ma a ebe su a fita da su a nemi kuɗin fansa. Kwanakin baya wasu alƙaluma da aka fitar na kuɗin fansar da aka iya rikodin aka karɓa a arewacin Najeriya tsakanin hanyar Birnin Gwari da kuma daga Kaduna zuwa Abuja da hanyoyin Katsina da Zamfara da Kebbi da Sokoto, da aka fitar da alƙaluman biliyoyin kuɗin da aka iya rasadi aka iya tarawa na kuɗin fansa da aka karɓa, aka tara su gefe guda a shekaru daga 2015, ɗaya daga cikin manyan jaridun Najeriya ta rubuta, wani ya yi rubutu daga shekara ta 2015 zuwa shekara ta 2020. Sai kuma aka yi analysis, aka yi fashin baƙi na hasashen mawadata musulmai da ake da su a wannan yankin da abin da ake tunanin shine matsakaicin kuɗin da za su iya fitarwa na zakka da za su fitar. Sai aka ga kuɗin da aka karɓa na fansa, duk da cewa a kuɗin fansa akwai wanda yake talaka ne ma, Wanda bai mallaki cin yau bare na gobe, amma dole an tilasta masa sai da aka je aka matso kuɗin aka biya. Kuɗin da aka karɓa na fansa sun ninninka abin da ya wajaba a fitar na haƙƙin Allah, wanda da yawa daga cikin mutane ba sa fitarwa, su kuma suna fitarwa amma suna daka ta san ransu wajen fitarwar. Sun mai da shi ya zama kamar mulkin su ba na Allah ba. Yanzu ba buƙatar wai dole sai mutum ya bai ba da kuɗin fansa ba sannan a kashe shi. Za a iya ba da kuɗin fansar kuma a kashe mutum. Kuma za a iya kashe mutum ɗin sannan a dinga bibiyar ‘yan uwansa da iyalansa da bita da ƙulli. Akwai wani bawan Allah da suka kama shi, dattijo ne ya yi ritaya amma yana da kuɗi, to yana shan magunguna. Ƙarshe suka sa aka kirawo ‘ya'yansa, ‘ya'yansa duka sun manyanta, su ma suna da arziki. Suka ba shi waya, ya ce ku je banki kaza ku gaya wa manajan injini na ba da dama a cikin akawun ɗina a fitar da miliyan 50 a kawo. Shikenan 'ya'yan suka fita, suna zuwa sai suka je suka tarar da abin da ke cikin bankin bai fi miliyan 5 ba. Amma suka yi ta mamaki, yana da akawunt a wasu bankunan, amma ya aka yi authorizing wannan bankin kawai kuma ya san ba kuɗi a ciki? Anya ko yana lafiya? To sai suka taru, babban ɗan sai ya ce to yana ganin shawara abin da ya kamata a yi, su haɗa kuɗi kawai su su fanshi mahaifinsu. Suna ganin kamar wannan ita ce mafita. Suna tsaka da wannan tunanin sai kuma su 'yan ta'addan suka sake bugowa. Sai aka ba shi waya, sai ce kar ku kawo kuɗin nan. Suna ji ana dukansa, amma kuma yana cewa kar ku kawo kuɗin nan sai na ce ku kawo. To sai suka samu saɓani su 'ya'yan, su kai su saɓa wa mahaifin nasu don su fitar da shi ko kuma su bi umarninsa. Sai babban ya ce shi dai yana ganin gaskiya tun da uban ya ce kar a kai, a jira tukuna. Ba daɗe ba sai aka ji labarin an tsinci gawarsa a wani waje, a wani juji, sun je sun yadda gawar. Aka je aka ɗau gawar, aka fara jana'izarta. Bayan an binne shi, ana dawowa daga makabarta, ana wurin karɓar gaisuwa, shi babban ɗan nasa sai aka kira shi. Yana ɗagawa sai kawai aka ce masa, wato ka hana a kawo kuɗi ko? To wallahi sai mun kashe ka kai ma. Sai hankalinsa ya tashi. Yana jin sun faɗi haka, bai gaya wa kowa abin da ya faru ba. Sai tattara inasa inasa sai ya gudu Jos. Da ya je can ma, ya je cikin inda arna suke, sai ya kama ɗaki. Yana shiga ɗaki, otal ɗin da ya kama, yana zama, ko hutawa bai ba sai aka kira shi. Sai aka ce masa, shine ka gudu Jos ko? Ka je wuri kaza ka kama ɗaki, to duk ka gama guje-gujenka. Akwai wani na waje kaza, mun san ka san shi. Mun kama ɗan uwansa ya ƙi ya ba mu kuɗi har sai da muka kashe ɗan uwansa, shi ma ya gudu Abuja, za mu kashe shi. Saboda haka ka jira kuma ka gani. Ilai kuma a ranar ya ji labarin wannan mutumin ya mutu. To a nan ne ya gane la malja'a min Allah illa ilai. Kawai sai ya ga to ita dai mutuwar nan ai guda ɗaya ce. Da ma ya mutu a cikin ƙasƙanci a cikin arna, gwanda ya dawo ma ya mutu a gidansa. Sai ya tattara ina sai ya dawo gidan. Abokanmu sun je zama, sun je ta'aziyya garin, daga Kano suka ɗau mota sun je ta'aziyya ta wannan mutumin da aka kashe, suka tarar da shi ya dawo a lokacin ana mai da magana abin da ya faru. Kuma ba iya tracing ɗin waɗannan ɓarayin ba, ballantana a kama su, ballantana kuma a iya ɗaukan mataki a kansu. Muna da jami'an tsaro da hukumomi iri daban-daban. Abin da zai baka mamaki, da za a gwada maka aikin da jami'an tsaro suke na yini ɗaya, wallahi za ka sha mamaki. A haka kai ne da yake ba a cikin harkar kake ba sai kaman ba a aiki. Suna yin iya bakin ƙoƙarinsu. To amma saboda an shiga cikin wani rintsi yasa aikin ma ko an yi sai an koma zuwa ga Allah, Allah kuma ya kawo ƙarshen musibar da ake ciki.
Matsalolin da suke damun mu suna da yawa, wanda su suka haɗa waɗannan abubuwan, suka saka komai ya lalace. Amma babbar matsalar shine ƙyale ayyukan ɓanna suna ci gaba da gudana. Domin duk lokacin da aka ce wannan aikin ɓarna ce, kuma aka zuba ido aka bar ɓarnan nan, sawa'un ta ɓangaren zamantakewa ko ta ɓangaren addini, cakuɗa sunna da bid'a da shirka, ko ta ɓangaren tattalin arziki, abin da ya shafi corruption, babu yadda za a yi Ubangiji subhanahu wataala kuma ya yi muku abin da kuke so. Hadisi ya tabbata a cikin Musnadul Imami Ahmad da isnadi wanda yake karɓaɓɓe a wajen malaman hadisi daga Abdullahi ɗan Amr ɗan As, Allah ya ƙara yadda a gare shi. Mawqufan alaihi, amma hadisin lahu hukmun raf'. Yake cewa dafa rajulun min bani Isra'ila rajulan, wani mutum cikin bani Isra'ila ya taɓa yin baƙo. Wa kanat fi baitihi kalbatun mujihun, shi wannan mutumin mai masaukin baƙon yana da wata karya mujihun, ai hamilun fi ibani wad'iha, tana da ciki a lokacin da za ta iya haihuwa a kowane lokaci. Kamar in mace ce mutum a ce ta kai wata 9, kaga koyaushe za ta iya haihuwa, shine ma'ana mujihun. Wa kanat fi baiti kalbatun mujih, faqalat al kalba, sai ita wannan karyar, akramakumullah, sai ta ce la ambahu al yawma dhaifa ahli, yau na yi alkawari ni ma zan ba da tawa gudunmawar, duk irin naƙudar da za ta kama ni ba zan yi haushi ba saboda ubangidana yana da baƙo, ba zan yi haushi ba, ba zan wahalar da shi ba. To amma tunda 'ya'yan cikinta sun kai munzalin a haife su, fa nabahatil jira'u fi batniha, jira jam'u jirwin shine dan kwikwiyo kenan, sai 'yan kwikwiyon da ke cikin cikinta sai suka dinga haushi su kuma. Uwarsu ta ƙi ta yi haushi, amma su suka ga ba su yadda ba sai sun yi haushi. To sai Allah ya isar da wannan haushin zuwa kunnuwan mutanen gari, sai abin ya ba mutane al'ajabi, kowa ya gane cewa karyar gidan wane ce kuma 'ya'yan cikinta suke haushi kuma bata haihu ba. Sai aka zo aka taru a gidan. Fa auha Allahu ila nabiyyi hadhihi al-umma, sai Allah ya wahayi zuwa ga annabin wannan al'umma ta Bani Isra'il cewa wannan misali ne Allah ya buga shi na wata al'umma da za ta zo, yaghlibu sufaha'uha uqala'aha, wanda masu ƙarancin hankali da tunani za su yi yawa har su rinjayi masu tunani da nutsuwa. To kuma yau in har aka ce wawaye sun yi yawa, marasa hankali da nutsuwa da tunani sun yi yawan da sun rinjayi masu tunani da nutsuwa, to al'amura duk za su koma hannun wawayen. In ku al'amari ya koma hannun wawaye, to gwanda ka mutu ma akan ka ci gaba da rayuwa. Hadisi ya tabbata a cikin Musnadil Imam Ahmad da Musnadil Bazzar. Sannan Ibn Hajar, Allah ji kansa da rahama, a cikin Fathul Bari da yake sharhin hadisin Anas dan Malik na la yatamanna yanna ahadukumul mauta li dhurrin nazala bihi, a juz'i na 10 a cikin Fathul Bari ya kawo hadisin wa sakata anhu, wanda yake nuna cewa hadisin la yanzilu an darajatil hasan insha Allah. Hadisin an rawaito shi daga Abbas ibn Abi Abis, a wata nuskha kuma Ibn Abi Abbas Al-Ghifari, sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ne. Wata rana suna saman shigifa, kaman ka ce saman rufin gida, suna shaƙatawa, sai suka hango mutane suna iban kaya suna ficewa daga garin. Sai ce wayannan fa me suke fita, me ya faru? Sai aka ce ai akwai hasashen annoba za ta barke ne, za a samu outbreak ake cewa ko na annoba, za a samu barkewa annoba ne, hasashe ya nuna haka. To in ku annoba ta barke, kaga ba maganar mutum ya bar gari, kowa dai sai dai ya zauna a garin.
Sai ce shine suke guduwa? Sai aka ce eh. Sai ce to ai ni annoban nake nema ta zo ta ɗauke ni. Ya ta'un, ya ke annoba, khudhni, ɗauke ni, tunda annoba namiji ce a larabci ko. Sai suka ce masa awalaysa qad sami'ta rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqul la yatamanna ahadukum al-mauta li dhurrin nazala bi? Ka manta da faɗin manzon Allah sama da kai sahabi ne, ai ya ci a ce ka ji manzon Allah ya ce kar ɗayan ku ya dinga burin ina ma dai ya mutu saboda wata jarrabawa ta talauci ko ta cuta da ta saukan masa. Sai ce ƙwarai na ji manzon Allah ya faɗi haka, kuma na ji manzon Allah yana cewa badiru bil mauti sittan, ku maza maza ku riga abubuwa shida zuwa, ku mutu kafin abubuwa shida in za ku iya mutuwa. Haka ni saboda wannan abubuwa shidan ma nake ga gwandama mutum ya koma zuwa ga Allah. Wayannan abubuwa shidan ya ce na ɗaya imratus sufaha, in ya zanto jagoranci ya koma hannun masu ƙarancin hankali. As-safihu shine ad-da'iful aql, fa in kana allazi alayhi al-haqqu safihan aw da'ifan aw la yastati'u an yumilla huwa falyumlil waliyuhu bil 'adl. Yaro yakan zama safi, sannan wanda yake da matsala ta ƙwaƙwalwa ma yakan iya zama safi, shine wanda la yuhsinu yatasarraf. Shi wawa ba wai mahaukaci ba ne, amma yana musharaka da mahaukaci a wajen rashin cikar hankali, sai dai inda yafi mahaukaci shi wasu lokutan yana da hankali. An gane ko? Amma a inda fa ba mahaukaci, wawan zai iya maye gurbinsa. To safih kenan wanda yake zaka iya samun sa a cikin 'yan kasuwa, zaka iya samun sa a cikin 'yan boko, zaka iya samun sa a cikin 'yan siyasa, zaka iya samun sa a cikin ko ina ma zaka iya samun sa. Shi safih cuta ce da takan riski mutum wanda tana da alaka da halittar kwakwalwarsa. An gane ko? To manzo Allah sama ce imratus sufaha, in jagorori suka zama suna da ƙarancin hankali da tunani. To a nan idan ka ɗauki hikima ta jagoranci, ka ɗauki mas'uliya ta jagoranci, ka ɗauki fassarar ma'anar rayuwa, ka kalli jagororinmu, ka ɗora su akan sikeli na hankali, sai ka ga wai kuwa anya ku da yawa daga cikin jagororin nan suna da cikakken hankali da tunani. Yanzu fa ka duba ka ga ƙasashen da ba addini ne a gabansu ba, suna da'awar secularism, ma'ana zaman kara zuba, kowa a bashi addinin da ya zaɓa, amma dai ita ƙasa kar ta mai da hankali akan addini. Da yawa za ka ga shugabannin ƙasar sukan sauka daga mulki, wasu ba su mallaki gidan da za su zauna nasu ba, kuma ba su samu rarar kuɗin da za su iya siyan gidan da za su rayu ba. Kuma idan suka sauka daga mulkin, zaka ga saboda sun gudanar da rayuwar daidai da falsafa ta jagoranci, sun koma sun ci gaba da rayuwarsu normal kamar ragowar mutane. ‘Ya'yansu da iyalansu sun ci gaba da rayuwarsu ta neman arzikin duniya da ci gaba da gudanar da rayuwa irin yadda kowane ɗan adam yake, amma ban da ƙasashenmu. Wanda ƙasashenmu ne arzikin da za a iya raba wa mutum miliyan 180, za ka zo ka tarar da tsirarun mutanen da ba su kai mutum 600 ba za su iya babakere akan arzikin mutum miliyan 180. Kuma da a ce ma idan mutum ya tara abin da yake tunanin zai ishe shi zuwa ƙarshen rayuwarsa zai iya haƙura, to wataƙila da za ka iya cewa wautar tasa ba ta da yawa. Amma sai ka ga mutum yana tara mahaukatan kuɗin da yawansu ma zai hana shi rayuwa mai daɗi bayan ya gama. Domin idan ka duba ka ga yadda al'amura suke taɓarɓarewa, ba mutumin da ba za a iya gurfanarwa ba bayan ya sauka daga kan jagoranci. Kuma ita rayuwa, abin da kake tunani ka tara a zatonka shine zai iya sawa ka ji daɗi. To idan ka kalli wanda ya gabace ka sai ka ga shi ba daɗin yake ji ba, kuma ya tara irin nakan ko sama da naka.
Kuma duk tsiya sai ka tafi ka mutu ka bar shi. To abin da zai baka haushi kuma da takaici, sai kaga har da waɗanda suke musulmai ne, su sun yi imani da Allah, amma kuma in aka zo batun zalunci da tarawa, za ga ba bambanci tsakanin musulmi da wanda ba musulmi ba. Yanzu mutanen da suke rayuwa a ƙarƙashin haddin talauci kamar yadda yake a fassarar Bankin Duniya a Najeriya sun haura kusan mutum miliyan 100. Shi yasa a yanzu haka a rate na talauci a duniya an lissafa waɗansu shekaru a bisa hasashen Bankin Duniya cewa nan da waɗannan takaitattun shekarun, in dai Najeriya ta ci gaba da tafiya a yadda take, to za ta zama duk duniya babu wanda ya kai ta yawan talakawa. Kuma ka duba ka ga daga shekara 10 zuwa yanzu, ka auna waɗanda suka samu rufin asiri suka fita daga talauci da kuma waɗanda suna cikin rufin asirin suka dawo talauci, wanda kuma babu dalilin da zai sa a samu azababban talauci irin wanda ake samu a Najeriya sai lack of good governance, rashin jagoranci na adalci. Wannan shine babban dalili. Kwanan nan China suka yi bikin murnar fitar da mutum miliyan 300 daga talauci. Da talakawa ne, amma yanzu an wayi gari ba wani ɗaya daga cikinsu wanda yake yanzu talaka ne. Ba mutum miliyan 300. Duk talaucin India, India suna ɗaya daga cikin ƙasashen da suke fama da baƙin talauci da su da Bangladesh. Amma idan ka ɗauko talakan India da Bangladesh ka haɗa su da talaka gangariya na Najeriya, wanda matsayinsu ɗaya a idan Bankin Duniya, kowannensu baya mallakar dala 2 a kullum, naira 27,000 kenan approximately a wata, kowannensu baya iya mallakar haka. To amma za ka ga abin da gwamnatin Bangladesh duk talaucinta ta tanadar wa talakanta, balle India ma da ta ci gaba, wanda India duk talaucinka dai in dai za ka hau motar haya ka tafi daga gari zuwa gari wanda ya kai kilomita 100, to aƙalla akwai damar da ko da mai zai ƙare maka ba zai ƙare maka a cikin daji ka tagayyara ba, sawa'un a motar ka kake ko a motar haya. Ko da musiba za ta kama a yi haɗari, to duk wani zango akwai hukumomin kula da haɗurra da kuma kashe gobara. Sannan ko da wata tarzoma za ta tashi, duk wani zango akwai 'yan sanda. Sannan kuma duk da haka a minimum standard nasu na rayuwa, inda za ka ga abincin da shi wannan talakan irin na Najeriya yake ci, za ka ga watakila a nan mai rufin asiri ma ba kowa ne yake iya ci ba. Duk wanda yake tafiye-tafiye ka tambaye shi zai iya gaya maka haka. Dalili ko shine saboda komai namu, saboda lack of good governance, in muka tashi za ga gangariya muke yi yana fin na kowa, hatta abin da yake na banza. To shi yasa manzo Allah ya ce imratus sufaha. Sai na biyu ya ce wa bai'ul hukum, da kuma siyar da jagoranci. Mutum zai zo ya biya kuɗi a zaɓe shi, ya biya kuɗi a naɗa shi, ya biya kuɗi a shugabantar da shi akan al'umma. Ƙiri-ƙiri ga wata kujera nan, wane ne ya cancanta da kujerar, kama fita batun zaɓe. Wannan zaɓe mu kam yanzu a Najeriyance, mu talakawan Najeriya, ai mun zama kamar jaɓa ne. Ka san ita jaɓa ce zaka biyo ta ka dinga dukanta, kana dukanta sai ta yi laƙwam kamar ta mutu. Da ka juya sai ta ƙara tashi ta yi tsawa, ca take dawo ban mutu ba, ci gaba da dukana. To kujera hatta ta muƙami, da wane da wane da wane matsayinsu ya kai kaza, za su iya zama akan wannan kujerar. To amma wataƙila a can ƙasa an je an ba da kuɗi saboda maslahar wani wanda bai kai su ba, sai a ɗora shi akan wannan jagorancin. Ta yaya jagoranci zai yi kyau? Ba zai taɓa yin kyau ba. To shine manzo Allah ya ce wa bai'ul hukum. Sannan na uku manzo Allah ya ce wastikhfafun biddam, da kuma wulaƙanta al'amarin jini. Za a kashe mutum bai san me ba aka kashe shi. Shi kansa wanda ya kisan in ka tambaye shi bai san me yasa ya kashe wanda ya kashe ba. Wataƙila kawai kwatancensa aka yi masa, aka ce ka kashe shi, in ka kashe shi za a gaya maka abin da yi, kuma ya zo ya kashe shin.
Amma yanzu ka duba fa ka gani, da yawa daga cikin wanda ake kama cikin masu garkuwa da mutanen nan, sai ga sun karɓi miliyan 100, amma a jami'an tsaro sun yi hira da su bayan an kama, sai ka ji mutum ya ce an ba shi naira 10,000 kaza ko 100,000 ko dubu kaza. Ka yi mamaki a ɗau rayuwar mutum akan kawai a bashi wannan taƙin na kuɗi, wataƙila kuma shi wanda ya sa shi kuma ba zai iya yin kisan ba. To kaga istighfafun biddam wa qati'atur rahim, da kuma yanke zumunci. Wannan ba sai an yi magana akai ba, kowa ya san halin da muke ciki. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama yake cewa wa kasaratu shurat, da kuma yawan 'yan doka. Abin da ake nufi da 'yan doka, 'yan sanda, jami'an tsaro, saboda rashin da'a da tarbiyyar mutane ya sa mutane ba za su iya, wato ba za su yi abu da amana ba, dole sai an sa waɗanda za su kula da su ta ko'ina. Kuma sai ka ga yawan 'yan dokan da masu kayan sarkin wani lokacin ma yadda ka san ƙara cakuɗa al'amuran yake. Yanzu a Najeriya kana da Road Safety, hukumar kare haɗurra, amnu turuq kenan sunansu ko? A madadin ka dinga ganin su a wurin da kake buƙatar ka gansu saboda haɗari zai iya faruwa, ba za ka gansu ba. Sai sun samu wani mun'ataf, wani wajen da kawai dole ne sai mota ta tsaya ko ta taka birki ko saboda gosulo ko kuma wajen akwai haɗari da lankwasa a wurin, sai ka gansu tululu suna jiran in kun tsaya dole ai ba yadda za a yi ku motsa, sai su leƙa su ga ka saka belt, in baka saka belt ba ina takardun ka ma saka ma ce sauke, ina takardun motarka, ina kaza. Kowannen yana cikin aikinsu, amma ba shine primary assignment na aikinsu. Yayin da zaka zo ka tarar da an yi haɗari a wata hanyar, la'alla da an kawo ɗauki za a iya ceton rayuwar wa'yansu, amma sai kaga an yi minti 10, 20, 30 ba za ka gansu ko a kusa ma ba sa nan. Wannan kaɗan daga cikin misalin su da aka maka kenan. 'Yan sanda za su ta patrol, amma aka samu bara gurbi a cikinsu, nema suke yi waye mai ƙaramin ƙarfin da za su iya ritsawa don su takura shi sai sun karɓi wani abu a hannunsa. Ka je ka ga yadda sojoji suke molesting ɗin mutane a wuraren da ake fama da challenge na tsaro. Ka je Maiduguri, ka je Gaidam, yanzu ka je ka duba tsakanin Gaidam zuwa bodan Maini ta Nijar, inda 'yan Boko Haram suke shigowa suke addabar mutane a wurin, wanda da zarar sun shigo da sojojin da wanda ba sojojin ba duk tarwatsewa ake yi. Amma watakila da yau za a kawo farmaki, gobe jibi ka bi, za ka iya cin karo da dattijan da bai ji ba bai gani ba, ana daka masa tsawa, kuma an san shi ba ɗan ta'adda ba ne. To sannan mu ma kuma in ka dawo ta kanmu ka ga irin lalacewar mu, abin zai baka takaici da damuwa, dan ba gwamnati ce kaɗai ta lalace ba. A ƙarshe manzo Allah sama yake cewa wa nashwan, sannan in kaga kuma samari, a wata nuskar wa nash'an yattakhiduna alqur'ana mazamir, za su mai da qur'ani kawai ya zama wani abu na kiɗa, yuqaddimuna man yughanni lahum, suna neman kawai waye zai rera musu shi, amma karanta qur'anin ake yi ba a damu da sanin abin da qur'anin ya kunsa ba. To kaga wayannan abubuwan guda shida in suka faru, to babu wani abu da zai ci gaba da tafiya daidai, sai dai kawai wanda ya riƙe Allah subhanahu wataala ya makalkale wa koyarwar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama. To ƴan uwa, a ƙarshe makalkale wa koyarwar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ta hanyar jajircewa da yin abin da Allah da manzansa suka umarce mu da shi, da kuma shawarar da malam ya bayar zan sake maimaita ta, jajircewa akan yawan azkar. Addu'o'in da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ke yi, kowace akwai irin tsaron da za ta iya baka. Yanzu kun ga mutumin nan da na baku labari a farko, ai ka san in kai ne aka gaya maka cewa yanzu kana wuri kaza ko, to mun san inda ka tafi, wane ma kuma ya gudu kaza, za mu masa kaza, ka ji labarin an yi masa wannan, zaka iya waye gari cikin kwanciyar hankali. To kaga wannan shi ake kira jihadul bala. Tuntuni manzo Allah sallallahu alaihi wasallam dama baya gari ya zo ya waye sai ya roki Allah subhanahu wa ta'ala, Allahumma inni a'udhuka min jahadil bala. Hadisin Bukhari, Wanda Abu Huraira ya rawaito, Allah ya ƙara yadda ga shi. Allahumma inni a'udhuka min jahdil bala. Jahdil bala shine wata musiba da za ta tinkaro ka, ta nace maka, kana guduwa tana binka, ka rasa inda zaka sa kanka kuma ta ƙi barinka. Ko dai wacce zaka iya ganin ta physically, ko wacce za a baka labarinta, ko wacce kake tunanin za ta iya faruwa ka kasa bacci. In Allah ya tashi rufa maka asiri, ko tafiya kake yi yanzu, wanda ya zama dole ne sai ya bi ta hanyar da ake kidnapping, dole shi ta nan neman abincinsa yake da rayuwarsa, zai fasa bi ne? Bikin magaji bai hana na magajiya. A hakan wasu ke wucewa lafiya, wasu kuma a samu matsala. Akwai wanda Allah ya so shi da alkhairi, ba zai taɓa bari a kama shi ba, kuma ba zai taɓa bari ya ji tsoro ba. Duk ran da ya tashi bi, sai Allah ya ɗauke masa tsoron, kuma sai Allah ya ɗauke masa matsalar a hanya. To amma ko an ɗauke maka matsala, in aka barka da tsoron da razanin, wataƙila za ka zauna cikin zulumi. Idan wannan matsalar ba ta kashe ka ba ma, sai wani abin daban ya kashe ka. Allahumma inni a'udhuka min jahadil bala wa daraki shaqa, da kuma sauka ƙasa a wajen taɓewa. A ce kullum kai ne koma baya, duk abin da ka tasa a gaba ba sa'a ba nasara. Abu in ya tashi afkuwa akan ka, to muninsa yana fin na kowa. Kullum kai ne baka cin sa'a, baka cin nasara. To wannan shine daraki shaqa. Wasu'il qada, da kuma baƙar ƙaddara. Mutum ya zo ba shi ya abu amma ya taka sahun ɓarawo, ko kuma su'il qada, shi da kansa zai yanke hukunci akan abin da zai cuce shi ko ya dame shi. Wa shamatatil a'da, da kuma abin da zai sa maƙiya su maka dariya. Kaga manzo Allah sama baya rabo da wannan addu'a. Manzo Allah sallallahu alaihi kawai da ke cikin hadisi Abdullahi dan Umar, Allah ya ƙara yadda a gare shi, rawa ashabus sunan illa an-Nasa'i. A hadisin Abdullahi dan Umar yake manzo Allah sallallahu alaihi wasallama kullun ta Allah da safe da kuma da yamma yana cewa Allahumma inni as'aluka al-afwa wal afiyata fid dunya wal akhirah. Allahumma inni as'aluka al-afwa wal afiyata fi dini wa dunyaya wa ahli wa mali. Allahumma astir awrati wa amin rawati. Allahumma ihfazni min bayni yadayya wa min khalfi wa an yamini wa an shimali wa min fawqi wa a'udhu bi'azmatika an ughtala min tahti. Ga hadisin Usman Ibn Affan, Allah ya ƙara yadda a gare shi, wanda shi ma yake cikin Musnadul Imam Ahmad da Sunani Abi Dawud da Sunan Tirmidhi da Ibn Majah. Yake cewa manzo Allah sallallahu alaihi yana cewa babu wanda zai karanta da safe har ya kai yamma kuma wani abu ya same shi, ko ya karanta da yamma har a kai safe kuma wani abu ya same shi. Shine ya ce bismillahi alladhi la yadhurru ma'a ismihi shay'un fil ardi wala fis sama'i wa huwa as-sami'ul alim. Aban ibn Uthman da ya rawaito hadisin daga wajen babansa Uthman, sanda yake faɗar hadisin daga baya cutar ɓarin jiki ta same shi, paralysis, ya zama paralyzed. To wanda ya ji hadisin a wajensa sai yake kallon Aban ya ce, ah, to ya kuma kai gashi ka samu matsalar cutar ɓarin jiki, kuma gashi ka ce in aka karanta wannan addu'ar babu abin da zai samu mutum. Sai ce na san tunanin da kake, abin da kake tunowa kenan ko? Ya ce to wallahi sanda wannan jarabawa ta same ni ban karanta wannan addu'a. Saboda haka ƴan uwa, a ƙarshen ƙarshe wayannan damuwoyi da na faɗa ba na faɗe su ne don in gaya muku abin da ba ku sani ba, duk kun sani. Na faɗa ne don in tunatar da mu akan cewa dama shari'a ta san cewa irin waɗannan matsalolin za su iya faruwa, kuma ta tanadar mana hanyar da za mu iya bi wajen kuɓuta daga faɗawa cikin tasiri, mummunan tasiri na waɗannan matsalolin, wanda gashi na bincina muku wani daga ciki, wasu daga cikin waɗannan hanyoyin. Da fatan za mu riƙe tafarkin Allah da tafarkin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kuma za mu maƙalƙale wa azkar. Muna fatan Ubangiji subhanahu wataala ya maganta mana waɗannan matsalolin da suke damun mu. Muna roƙon Allah kamar yadda manzansa sallallahu alaihi wasallama yake roƙonsa, kamar yadda yake cikin hadisin Abdullahi dan Umar wanda Imam Tirmidhi ya rawaito bi sanadin sahih, wanda ya ce manzo Allah baya zama a wuri ya tashi face sai ya karanta wa sahabbansa a matsayin addu'a, doguwar addu'a da yake Allahumma qsim lana min khashyatika ma tahulu bi bainana wa bain ma'asik. A ƙarshe yana cewa wala tusallit alaina Bi dhunubina man la yakhafuka fina wa la yarhamna. Allah, kar ka ɗora mana shugaba ko kar ka ba wa wani mutum dama a kanmu ya zama mutumin nan ba zai ji tsoronka wajen mu'amalantar mu ba. Allah, kar ka ɗora ko ka ba da dama a kanmu ga mutumin da ba zai tausaya mana ba. To manzo Allah yana yawan wannan addu'a. Mu ma irin wannan waje mai albarka muke roƙon Allah subhanahu wataala kar ya jarrabe mu sakamakon laifukan mu da abin da ba za mu iya ba. Hada wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.